Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An sake tafka babban rashi a masana'antar Kannywood. Haƙiƙa rayuwar nan ba komai bace, kuma mutuwa ita ce babbar ayar da take tabbatar da haka, saboda yanzun nan kana tare da mutum, an jima kaɗan sai ka ji an ce ma ya rasu. Ba a gama jimamin mutuwar Kamal Aboki ba, sai gashi an sake tafka wani gagarumin rashi a cikin masana'antar ta Kannywood na mutuwar jarumi kuma mai shirya fina-finai wato Abdulwahab, wanda ake kira Awarwasa. A yammacin wannan rana ta Litinin ne dai 23 ga watan Janairu shekarar 2023, Allah ya karɓi rayuwar fitaccen jarumi kuma mai shirya fina-finai a masana'antar Kannywood Abdulwahab, wanda aka fi sani da Awarwasa. Awarwasa ya rasu a garin Jos na jihar Plateau bayan ya sha fama da doguwar rashin lafiya. Abdulwahab dai ɗan asalin unguwar Fagge ne da ke jihar Kano, kuma ya daɗe sosai a cikin masana'antar Kannywood, domin ko ya yi zamani da su marigayi Ahmad S. Nuhu a cikin masana'antar ta Kannywood. Kuma tun a wancan lokacin Awarwasa yake shirya fina-finai, sannan kuma yana ɗaya daga cikin yaran Ali Nuhu, kuma Ali Nuhu yana ji da shi, yana yawan saka shi a cikin ayyukansa. Awarwasa dai ya kamu da rashin lafiya ne a jihar Kano, inda ya daɗe a cikin wannan yanayi na rashin lafiya, sai wani mai gidansa ya ɗauke shi zuwa garin Jos domin ya kula da lafiyar tasa. Ashe dai ƙarshen numfashinsa kenan a duniya. Allahu Akbar. Marigayin kuma ya kasance magidanci ne mai iyali wanda yake da mata ɗaya da kuma 'ya'ya uku, inda gobe Talata idan Allah ya kai mu ana sa ran za a ɗauki gawarsa daga can garin Jos a kai ta garin Kano, inda a nan ne ake sa ran yi masa jana'iza. Mutane da dama a Kannywood sun wallafa wannan labari mara daɗi na mutuwar Awarwasa. Wannan ma da kuke gani wallafa ce daga shafin Instagram na Ali Nuhu, inda yake cewa, Allah ya ji kanka da rahama Abdulwahab, ya sa annabi ya karɓi baƙuncinka. Wasu daga cikin abokan aikin Awarwasa sun yi wallafa a kansa, sun bayyana kaɗan daga cikin irin halayensa. Wannan ma wallafa ce daga shafin Abale wato Dadi Hikima, inda yake cewa, mutumin kirki ne, ba shi da matsala da kowa, baya faɗa da kowa, akan hidimar abokansa sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Allah ya ji kansa da rahama, ya kyautata makwancinsa. Sai kuma wannan wallafar daga shafin Abubakar Bashir Mai Shadda, inda Mai Shadda ya ce, Allah ya gafarta maka, Allah ya sa aljanna ce makomarka. Haƙiƙa masana'antar fim ta yi rashin mutumin kirki, mai jajircewa, ba shi da dogon buri, mai barkwanci da wasa da dariya, ba shi da matsala da kowa. To ala kulli halin addu'ar dai ita ce, Allah ya ji kansa ya gafarta masa tare da dukkan sauran musulman da suka riga mu gidan gaskiya. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Amin summa amin.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazaƙuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C tare da diabetic ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite ɓangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza daidai Rome Point Police Secor jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa saman Bene shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza shago mai namba 13.
Albishirinku al'ummar jihar Katsina, za ku same mu a Ƙofar Kaura, opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an, Aminu Ɗan Baba Plaza, saman Bene, shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.